Babu magana ɗauki biyu ɗauki uku, kawai kwasa za ka yi. Wannan shi yasa Allah ce ma atahum rabbuhum, ubangijinsu ne ya ba su. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Allah ya ce wa'annan bayin nawa gabanin su zo gidan aljanna sun kasance masu kyawawan ayyuka ne. Allah ka sa muna ciki. Kanu, Allah ya ce ga ɗabi'ar da suka yi kyawu a gidan duniya na ba su aljanna, sun kasance qalilan minal laili ma yahja'un. Allah ya ce da daddare bacci ɗan kaɗan suke yi. Za a tashi a yi sallah, a yi salatin annabi, a yi karatun ƙur'ani, a yi istighfari, a tuba dab asbahi, a tuba ga Allah. Da daddare ba sa kwana suna bacci. Kullum ina gaya wa 'yan uwa, idan kana so ka more wa rayuwarka, ka nemi wani lokaci da daddare ka yanka ka ba wa Allahnka. Idan kana so zuciyarka ta ma daɗi, wallahi da daddare karkare na minti 20 30 ka ba wa Allahnka. Idan kana so Ubangiji ya buɗa ma a sana'arka, I am serious, ba da wasa nake maganan nan ba. I am very very serious. Idan kana so harkar da kake Allah ya buɗa maka, ya azurta maka, ya dinga tuttulo ma kuɗi ka ji kamar ba gobe, wallahi ka kama sallar da ka gani. Allah idan duk sana'a da kake sai ka ga Ubangiji ya tallafa maka a cikinta. Fuskarka za ta yi wani hasken da duk wanda baya wannan sallar ba zai taɓa samun hasken fuska irin taka ba. Duk abin da ake shiga yake firgita mutane, yake razana mutane, wallahi tallahi baka san ma ana yi ba. Allah ba zai taɓa bari ka tozarta ba. Duk mutumin da yake ganawa da Allah da daddare yana kusantan Allah ne, Allah baya bari ya tozarta. Ka riƙe ɗan uwa, ka daure. Idan kai Allah yi ka mai bacci sosai ne, ai ana sallan asbahi ƙarfe 5, alfijir na ketowa 4:47, ka dinga tashi ƙarfe 4 da kwata mana. Wannan minti 37 ko 20 kada ka rena, ka yi nafila raka'a 4, ka yi wutirinka, ka ga yadda Ubangiji zai yi da kai. In za ka yi ka tashi ƙarfe 4, kana da minti 47, kai nafilar ka raka'a 7 ko 8 har wutirinka, ka zauna ka yi karatun Ƙur'ani safa 1 ko safa 2, ka ta istighfari, ka ga idan garin Allah ya waye yadda Ubangiji zai yi da rayuwarka. Kawai idan ka tashi za ka ji wani daɗi ne a ranka. Akwai abin da za ka ga ha ko mutum yana murna bai san me faru ba, wallahi za ka ji Allah ya wa rayuwarka wata albarka ta musamman. Wannan fa kamun ka je lahira. Sai Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun, dab gefen asbahi kuma suna ta tuba ga Allah. Ga kayi sallah, ga kana tuba. Ibn Taymiyya ya ce hikima shine idan da rana kawa Allah wani zunubin da ba zai karɓi wannan sallar ta daren ba saboda wancan zunubin, to tuban da kake dab asbahi Allah sai ya tausaya maka, sai ya karɓi sallar, sai ya yafe maka wancan laifin. Lokaci ne da Ubangiji yana saukowa sama ta ɗaya nan, wannan saman da kake ganin ta kamar kai tsalle ka taɓan nan, nan Allah yake saukowa. Yana cewa hal min sa'ilin, shin akwai mai roƙo fa udiya in bashi, ina mai addu'a in bashi, ina mai neman arziki in bashi, ina masu buƙatu ku tashi. Mala'iku za su na cewa ga nan Ubangiji ya sauko yana shela, duk mai buƙata ya tashi ya faɗa a biya masa, kun kwanta kuna bacci. Da mun san asarar da muke a baccin da muke da 1/3 da na ƙarshe, wallahi ba za a ƙara bacci ba. Duk abin da kake nema wallahi Ubangiji ya maka lokacin samu. Allah ya maka lokacin samu, kada ka rena. Minti 20 ne, minti 30 ne, 40 za ka iya, kowa da inda Allah ya halicce shi, halittar mu ba ɗaya ba ne. Amma kar ka rena, kai ko wutiri ne, wutiri wannan za ka na iya yi kamun alfijir ya fito, wallahi ka daure. A ko da na gaya mata ka tana da wata damuwa a ranta, kuma Allah ya jarabe ta da bala'in san bacci. Na ce mata ki dinga tashi saura minti 10 alfijir ya fito, ki daure wa rawar, ki dinga yin wutiri, ki ga abin mamaki. Ta ce malam ni fa in na kwanta sai in zo in kiyamul laili wallahi a rasar asubahi. Na ce mata a'a, shi ɗin ne yake wasa da ke, dinga daurewa alfijir saura minti 10, tunda ke mace ba dole kin bi jam'i ba, kina yin wutirinki, alfijir ya fito, ki sallah rakatar fajir ɗinki, ki sallah asubahin ki, ki koma ki kwanta, ba shikenan ba. Buƙatar da ta yi shekara kusan 9 tana roƙon Allah, ko 5 afuwan tana roƙon Allah, jiya ta mun waya ta ce malam buƙatar nan Allah ya biya mun. Kun gane satan amsan? Ai ga inda kiɗin yake, password ɗin mai sauƙi ne, abu ne mai sauƙi. Amma baccin nan fa kan ka zo ma ana yi, za ka mutu a sa ka a rami ana yi, shi baccin ba a dinawa.
Kuma malamai suna cewa duk wanda ya bacci da yawa a duniya zai ga illar wannan baccin a kabarinsa. Ba ana cewa Allah zai ƙona ka ba, amma kai kanka zaka ce da na san irin wannan baccin da zan yi a wannan kabarin, wallahi da ban yi bacci da yawa a duniya ba, dan rashin bacci da ya taimake ni a wannan kwanciyar da nake yi. Kar ka manta, Abubakar Siddiq sahabin Annabi shekararsa dubu nawa a rami. Annabi Nuhu shekararsa dubu nawa a rami. Annabi Idris shekararsa dubu nawa a rami. A fa kwance suke. In juninka bacci. A ya suke? A kwance fa suke. Daka idan kana so ka more wannan kwanciyar, to ka ɗan haƙura da wannan kwanciyar. Ka kwanta da wuri, sai baccin ma ya wadace ka, sai ka tashi ka bauta wa Allah hankalinka a kwance, kana da nishaɗi. Ka duba sahabban Annabi, Asma igiya ta ɗaura a masallaci don kar bacci dinga kwashe ta. Annabi ya ce wannan fa igiyar ta, aka ce ai ta Asma'u ce, dan tana ɗaure kanta idan tana sallar da idan bacci ya kwashe ta igiyar ta ƙara shaƙo wuyanta. Annabi ya ce a'a, ta kunce. Idan ɗayan ku yana jin bacci ya je ya kwanta ya ɗan yi baccinsa, sai ya tashi ya cigaba da sallah. Garin ya je yana roƙon Allah sai kuma yana zagin kansa. Ba hana ka yin bacci ba, kai baccinka. Annabi ma yana yin bacci ai. Qumil laila illa qalila, nisfa aw inqus minhu qalila aw zid alayhi. Bari ka ji abin da rashin bacci zai baka. Allah sai ya ce wa fi amwalihim, a cikin dukiyar wayannan bayin Allah, haqqul lis-sa'ili wal mahrum, akwai haƙƙin masu roƙo masu bara da al mahrum wadda su kuma ba sa iya roƙo. Akwai bawan Allah da ya fi ka matsala amma ba zai roƙon mutum ba. Yana da bala'in kamun kai. Ya yadda ya zauna ba a ci abinci a gidan shi amma ba zai je roƙi wani ba. Allah ya ce to akwai bayan Allah da suke ganewa. Idan ya zo wucewa ya gaishe shi, a barka da ina gaji, alhamdulillah an dawo, to Allah ya rufa asiri sanda zuwa da kasuwa. Babu ruwansa da kallon ledar ka. Ka daɗe baka ci ko leda ba. Babu a gidansa. Babu, ba zai iya zuwa ya roƙe ka ba. Allah ya ce to kai idan kana da hankali kana ganin fuskar shi ka san bai da shi, ka ɗauka ka bashi. Akwai mutumin da ba sai ya roƙe ka ba, ka ɗauka ka bashi. Jiya wani bawan Allah, jiya shi ne Asabar, shekaran jiya? A ran Lahadi, shekaran jiya ne Lahadi ba? Shekaran jiya ne bawan Allah ya tare ni, ina tuhuwa ya tare ni yake cewa wallahi malam dan Allah a yi wa shugabanni magana ko za su ji muryar ku. Wallahi ya ce min har ya fara bacci a gidansa ya ji yaran makwabtansa yadda ka san an yi mutuwa a gidan. Suna kuka, suna kuka, suna kuka. Sai su iyalin shi wai me ya faru ne yaran nan suke kuka? Sai ta ce musu abinci ne ba su da shi, wallahi ba su ci abinci ba ne. Ko mutum bai fito ya roƙe shi ba. Sai ce ki dan ɗebi abin da muke da shi ki ba su su ɗan ci. Ana ba su suka ci kankace me suka yi shiru, kowa ya kwanta ya samu waje, kowa ya samu waje ya kwanta. Wannan farawar da mutane suke ciki kenan fa. Allah ya kira mai.